Wannan maraice na Litinin 14 ga watan Rabi'in Thani a shekara ta 1447 hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 6 ga watan 10 a shekara ta 2025 miladiya. A wannan makaranta tamu mai albarka ta karatun littafin Al-Aqidatu Tahawiyya na Sheikh ko Al-Imam Abu Ja'far At-Tahawi Al-Warraq, Allah ya ji kansa da rahama, wanda Sheikh Fauzan Salih ibn Fauzan ibn Abdullah Al-Fauzan yayi wa iktisari ko ta'aliki, wanda muke bibiyar matanin da kuma ta'alikin baki ɗaya. In ba manta ba, darasin mu na ƙarshe mun tike da gabar qauluhu wa kullu shay'in yajri bi taqdirihi, matashiya ta 34. Da haka za mu sai dai abin da Allah ya so wa bayi din, kuma duk abin da Allah ya so wa bayi shi yake kasancewa gare su. Wa ma lam yasha lam yakun, duk abin da Allah bai so ba kuma ba zai faru ba. Da haka Ubangiji subhanahu wataala sai abin da yake so shi yake faruwa a wannan duniya. Ko da wani zai so wani abu, to fa wannan abun ba zai kasance ba in ba Allah ne ya so shi ba. Kuma inda duk kowa zai ki san abin, in Allah ya so shi to kuma zai faru. To duk wannan dai yana nuna mana lalle mu ɗamfara da Allah ba da wani Allah ba. Duk yadda zaka so wani yayi abu, in Allah bai so ba ba zai iya ba. Duk yadda wani zai ce maka zan yi, in Allah bai so yayi ba ba zai iya ba. To ka fi nemar Allah yayi maka sama da wani yayi maka. Idan Allah yayi maka to wani ko ya so ko bai so ba sai yayi. Amma in Allah bai so ba, to in duk duniya za su so, wallahi wannan abun ba zai faru ba. An gane ko? Da haka bayi su san cewa Allah sai abin da yake so ne yake faruwa, sai abin da ya yarda ya faru ne kadai zai faru. Amma ko wani shehi, ko wani annabi, ko wani mala'iki, ko wani manzo, ko wani salihin bawa daga cikin salihan bayi, duk girman su duk darajar su, ba su isa su yi maka abu ba in ba Allah ne ya maka ba. Sau da dama za ka ga mutane sukan faɗi wannan maganar a baki, amma kuma idan aiki da ita ya taso sai ya gagare su. Za ka ga mutum ya ce, ai baka isa kai min abin da Allah bai min ba, kuma haka ne. To amma galibi wani idan ya shiga matsatsi, to kuma sai ya manta da Allah, sai ya koma kama kame. Za ku ga kafiran da idan suna zaune lafiya ba sa tuna Allah, sai su yi ta shirkarsu. Amma ko su sun san cewa fa ba mai yi sai Allah. Yadda za ka gane haka, da sun shiga matsatsi kuma sai su koma kiran wa Allah, sai su daina shirka. Wa idza rakibu fil fulki da'aw Allah mukhlisina lahu ad-din falamma najjahum ila al-barri idza hum yushrikun. To abin da zai baka mamaki, da yawa daga cikin musulmin da suke da'awar musulunci a yau, me yasa muke cewa suke da'awar musulunci? Domin ko dai ba su san shi ba, ko kuma sun san shi sun take. A baki ne kadai suke tutiyar su musulmi ne, amma ko ba su san musuluncin hakikaninsa ba, ko kuma sun sani sun take. To da wanda ya sani ya take, da wanda kuma bai sani ba yake da'awa, kaga maganarsa ba tabbatacciya bace, da'awa ce, iddi'ai ne. Zaka ga da yawa daga cikin masu da'awar musulunci a yau, a lokacin zaman lafiya su yi shirka, in sun shiga bala'i ma su yi shirka. To wannan zai nuna maka inda za a ce gwanda-gwanda, to ta wata fuskar gwanda-gwanda aikin wa'ancan kafiran ma da aikinsu a yau. Domin su wa'ancan kafiran Allah ne da kansa yake ba da labari, in sun shiga matsatsi sai su daina shirka, sai su koma kiran Allah. Amma idan suna zaune lafiya sai su ta shirka. To amma yau ka lura da kyau, zaka ga akwai musulmin da ana zaune lafiya yana shirka, an shiga matsatsi ma yayi shirka. Wal iyazu billah. Amma shi a ganinsa shi ba matsala ba ne, shi ba shirka yake ba, wancan kafirin shine yake shirka. Alhalin shi ma shirka yake, bambancin su kawai shi yana tuciyar shi musulmi ne, shi ko wancan baya da'awar shi musulmi ne, amma ta fuskar aiki nasa ma yafi na wancan muni. Yanzu kwana-kwanan nan na san kun ga clip ɗin wani wanda ya fito yana cewa idan za ka yi tuntuɓe Da ka ce Shehu Ibrahim sai ka dawo ka tsaya. Ko da mota za ta kife, da an ce Shehu Ibrahim sai ta dawo ta tsaya. Da kaza kaza, da an ce Shehu Ibrahim, ma'ana a halin matsatsi fa ana kiran wa? Wani Allah. A madadin a kira Allah, kafirai mushrikai in suka shiga matsatsi ba sa kiran gumakansu, sai su kirawa Allah. Amma kai kana cikin halin matsatsi, kana da'awar musulunci, amma kuma kana kiran wani Allah. Kuma in an yi magana ka ce kai masoyin manzon Allah ne. A ina manzon Allah ya koyar da wannan? Annabi sallallahu alaihi wasallam da Abdullahi dan Abbas, idza sa'alta fas'alillah wa idza sta'anta fasta'in billah. In zaka roƙa, roƙi Allah. In zaka nemi taimako, nemi taimako a wajen Allah. Yanzu nan neman taimako ne ko ba neman taimako ba ne? Amma manzo Allah bai ce ba fasta'in bi, ka nemi taimako da ni, a'a, sai ce fasta'in billahi. Amma kai yau ba ma da annabin kake cewa a nemi taimako ba, da Shehu Ibrahim. To ko da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ba a neman taimako a irin wannan halin. Kadai da wa ake neman taimako? Allah, ballantana da Shehu Ibrahim. Ba a yi, mu fahimta. Da haka Shehu Ibrahim ba zai so abu abin ya kasance ba in Allah bai so ba. Duk duniya ba wanda zai so abu abin ya kasance in Allah bai so ba. Wannan shine gaba ta 35 wacce Imamu Abu Ja'far Tahawi ya ce wa mashi'atuhu, kuma ka sani yaddar Allah da ganin damarsa tamfuzu shi ke zartuwa, la mashi'ata lil ibadi, bayi ba su da wani ganin dama mai iko a ce wai su ga dama kuma abin ya kasance, ba su da wannan, illa ma sha'a lahum, sai abin da Allah ya so gare su. Fama sha'a lahum, to dan haka duk abin da Allah ya so wa bayi kana shi yake kasantuwa. Wa ma lam yasha, abin da Allah bai so ba, lam yakun, ba zai kasance ba, kowaye ya so shi kuma a duniya. To shine Dr. Fauzan ya ce Allah subhanahu wa ta'ala lahu mashi'a, musani Allah mai girma da buwaya yana da ganin dama da isa, wal ibadu lahum mashi'a, su ma bayi suna da ganin dama irin nasu wanda Allah ya so gare su. Walakin sai dai ka sani mashi'atallahi mashi'atal ibadi murattabatun ala mashi'atillahi. Ganin damar bayi yana hawa ne kan ganin damar Ubangiji, ma'ana in Allah ya so kuma bayi suka so sai abin ya kasance, ma'ana in bayi suka so Allah ya so sai abin ya kasance. Shi son bayi baya yiwa sai in ya haɗu da me? Son Allah. Ganin damar bayi baya zartuwa sai ya haɗu da wa? Ganin damar Allah. Walaysat mustaqilla, ganin damar bayi ba cin gashin kanta take ba. A ce ga wani shehi ya ga dama da haka abin zai yiwu, bai isa ba. An gane ko? Bai isa ba. Duk duniya da za su haɗu su ga dama suna son abu ya faru, abin ba zai yiwu ba, ba su isa ba, sai in wa ya so? Allah. ولهذا قال سبحانه, saboda haka ne Allah mabuwayi ya faɗa, wa ma tasha'una illa an yasha Allah. Ba ku isa ku so abu ba kuma abin ya kasance sai fa in Allah ya so. Inna Allah, domin haƙiƙa shi Allah kana ya kasance aliman masani, hakiman mai hikima. Idan Allah ya bar kowa in ya ga dama abu ya so, to duniyar rikicewa za ta yi. Domin Bahaushe ya ce daidan wani karkataccen wani. Wani sai ya ce yau a tashi da zafin rana, shi kawai rana yake so. Wani kuma sai ya ce a'a, ni yau kawai so nake a kwana ana ruwa. Wani kuma ya ce ni kawai yanzu so nake yi dare ya ninka, kar ai wuni, ai kwana uku ana dare dan ya ta bacci. To kaga idan Allah ya bar mutane duk abin da suke so zai kasance, to duniyar rikicewa za ta yi. Kuma sannan saboda su bayi ba su da ilimi na sanin ƙarshen al'amura, kuma ba su da hikima. Wani zaka ce da shi to wani da kace so kake yau a kwana ana ruwa, me hikimar? Sai ce kawai ra'ayi, ba wata hikima. Kai kuma da kace yau ai zafin rana, to me hikimar? Wallahi kawai haka nake so. To amma ka sani shi Allah fa duk abin da kaga yayi da ilimi a ciki da hikima. Ko rana kaga ta kwalle kai baka santa, amma shi Allah ba dan kawai zafin rana ya turo ta ba, dan ta yi wani aiki. Akwai wani aiki da za ta yi na ilimi da hikima. Yanzu sau da dama idan ana sanyi ba ma son hazo ko? Mutum baya son hazo. A ce yau ka fito sai ka toshe hanci, sai ka rufe baki, duk ƙura ta cike maka ɗaki, duk gashin ka yayi fari kamar mai furfura. To amma wannan hazan da kake gani akwai wata hikima, rayuwar wasu ce.
Ka tambayi manoma, alkama duk ruwan da za a kwana ana yi ba abin da yake sa ta yi sai wannan me hazan. Wannan hazan shi alkama take so. Ita a wuni ana wannan hazan, to shine ta samu abincinta da za ta fito. In ba a yi wannan hazan ba, dan an kwana ana ruwa, ita alkama ba a biya ta ba, ba a burge ta ba. To kuma alkaman nan abincin wasu ne. Yanzu ka je ka samu marasa lafiya da yawa an hana su cin komai sai alkama. Idan yanzu ba za a yi hazo ba, alkama ba ta yi ba, to su ba su da abinci. Yanzu in za a bi ta sanka, kai ba ka so a yi hazo, to shikenan kar alkama ta yi, to shikenan kar wa'ancan su samu abinci, kenan su mutu saboda kai ka ci ka ƙoshi. Inna Allaha kana aliman hakima. Allah yana da ilimi, yana da hikima. Duk abin da kaga yayi baya yin sa da molanka. Idan kaga ana zafin rana, Allah yana da hikima cikin wannan zafin ranar. In kaga an tsuge da ruwa, Allah yana da hikima. In kaga an yi dare, akwai hikima. Sanyi akwai hikima, iska akwai hikima, hunturu, bazara, kaka akwai hikima, sauro akwai hikima. Ko ka sani ko baka sani ba, daman kai baka isa ka sani ba, sallamawa Allah ake so kai. Baka isa baka sani. Sau da dama muna kwatantawa, yanzu uba zai ce da ɗansa je kai kaza, yaro a ƙaramin hankalinsa da tunaninsa da iliminsa sai ya ga kamar abin ba amfani, shi baba sai ya ce wai ai kaza. Saboda me? Saboda iliminsa da hankalinsa bai kai ya gano abin da ubansa ya gano ba. Saboda iliminsa takaitacce ne, kwakwalwarsa ba ta da nisa wajen hangen nesa. Shi yasa Bahaushe yake kar magana ya ce abin da babba ya hango, yaro ko ya hau tsani ba zai hango ba. To in a tsakanin bayi akwai wannan bambancin ta fuskar ilimi da hangen nesa, to me ya tsammanin ka kuma tsakanin bayi da ubangijin bayi? Da haka Allah duk abin da ya yi ko duk abin da ya ce a yi ko duk abin da ya hukunta, to akwai ilimi, akwai hikima a ciki. Inna Allah kana aliman hakima, inna rabbaka hakimun alim. Da haka wa ma tasha'una, ba za ku so abu ya kasance ba illa an yasha Allah, sai in Allah ne ya so. Inna Allah, domin hakika shi Allah, kana ya kasance aliman mai ilimi, hakiman mai hikima. Wannan aya tana cikin suratul insani aya ta 30. Wa qala subhanahu, Allah mai girma da buwaya ya sake cewa wa ma tasha'una, ba za ku so abu ya kasance ba illa an yasha Allah, sai dai in Allah ne ya so. Rabbul alamin shine ubangijin halittu. Ma'ana ka so abu yayi kuma yayi yadda kake so, to ya nuna kana da isa da shi kenan. To in kwata wannan fuskar ce, akwai wanda ya kai Allah isa? Shi halicci kowa. Da haka baka isa ka so abu ya kasance ba dan ba kai ka halicci abin ba. Amma shi Allah shi ya isa ya so abu kuma abin dole ya kasance yadda yake so, saboda me? Shi ya halicci abinsa, kayansa ne, shi yake da iko. To wannan ma ya isa ya nuna maka bambanci na fili tsakanin ganin damar Allah da ganin damar wanda ba Allah ba. Ganin damar Allah dole ne ya kasance, amma ganin damar wanda ba Allah ba ba dole ba ne ya kasance duk ikonsa, saboda duk abin da kake jin kana da iko a kansa, ai ba halittarsa kai ba. In ɗanka ne kake so ka juya shi, zaka juya shi ne gwargwadon ikon da Allah ya baka, gwargwadon yadda Allah ya so, amma baka isa ka juya shi yadda kake so ba dan ba kai ka yi shi ba. In dabbar ka ce kake so ka sarrafa ta, zaka sarrafa ta ne gwargwadon yadda Allah ya hore maka, gwargwadon yadda Allah ya ga dama, amma baka isa ka yi yadda kake so da ita ba. Shi yasa duk yadda dabba ta kai da yi maka biyayya, wata ran za ta yi maka tutsu. Sai kaga duk sabon da kake da shi da dabba, musamman in mai cizo ce, kana ganin aikon saba, kai kake bata abinci, kai kake mata kaza, baka cizon ta, wata rana sai an samu bacin rana, sai ta yi me? Sai ta cije ka dan ta nuna maka kai ba mahaliccinta ba ne ba. Wata rana ka sa ta yi ta ƙi, kai ba mahaliccinta ba ne ba. Shi yasa ga masu hankali cikin masu tarbiyya, idan kana umartar wanda yake ƙarƙashinka da yayi ma abu, cikin umarni 10 sai ya maka 7 ko 8, to in ya saba maka a 2 ko 3 kan ranka ya ɓaci. Ka yadda cewa wannan Allah yana so ya nuna maka matsayinka ne, kai ba halittarsa kai ba. Da haka zai bi ka ne gwargwadon yadda Allah ya ga dama ya bi ka, amma ba zai iya maka biyayya yadda zai wa Allah ba. Saboda shi Allah zuciyar bawa, control ɗin bawa gaba ɗaya a hannunsa yake. Allah ne a yau zai canja maka tunani duka. Yau kana so, gobe ka koma ƙi. Yau kana ƙi, gobe ka koma so. Asallahu an yaj'ala bainakum wa bainal ladhina adaytum minhum mawadda wallahu qadirun wallahu ghafurur rahim. Haka Allah ya ce da annabi, kwantar da hankalinka, waɗanda kuke gaba da su kirs ya rage Allah ya mai da su su zama masoyanka. Domin Allah mai cikakken iko ne, Allah mai gafara ne, mai jin kai. Fa idzal ladhi bainaka wa bainahu Adawatun ka annahu waliyyun hamim. Wa zai wannan in ba Allah ba? Yau kana jin in ba wani ba sai rijiya, in ba wance ba sai rijiya, gobe kuma ka ji duk duniya ba wanda kake ki kamar wani, duk duniya ba wanda kake ki kamar wance. Waye wannan aikin? Allah. Shi yake mai da soyayya ta koma kiyayya, kiyayya ta koma soyayya. Allah shi yake shiga tsakanin ɗan adam da zuciyarsa ya canja shi. Wa alamu anna Allah yahulu bainal mar'i wa qalbihi wa annahu ilayhi tusharun. Allah kadai shi yake wannan. To duk wanda bai fahimci wannan tsarin ba, to shine ko a wajen tarbiyya yake shan wahala. Ɗanka ya maka biyayya a cikin 100 ya bi ka sau 70, sau 30 ya saba maka, sai ka hana kanka sukuni, jininka ya hau, kai ta kuka, kai ta ɓacin rai, ka tsine masa, kai masa baki, ba kai wa kanka adalci ba, ba halittarsa kai ba. Ka gode wa Allah, Allah ma da ya ba da ikon ya bi ka sau 70 cikin 100 ɗin. Ku kalli dabbobi yadda muke yin abin da muka ga dama da su. Ka kalli idan mutum ya hau doki, wai kana tsammanin doki yana so yake wannan gudun? Ba yana so ba ne ba, amma Allah ne ya sa ya bi ka, ka ja shi a linzami ya bi ka, ya fita a guje ko yana so ko baya so. Kuma duk yadda gudun yake masa daɗi, in ka ja linzamin kuma ya tsaya. Ba fa kai ka yi shi ba, Allah ne ya yi shi, amma ya hore maka shi ne kai kuma dan kai kuma ka ba Allah. Shi yasa Allah ya ce litastawu ala zuhurihi thumma tadhkuru ni'mata rabbikum idha stawaytum alayhi wa taqulu subhanalladhi sakhkhara lana hadha wa ma kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun. Allah ya sa dabbobi su bi ka dan kai kuma ka gane girman mahaliccinka, kai kuma ka bi shi. To sannan dukkan wani mai mulki idan ya fahimci wannan gabar zai samu sauƙi. Ka tada jijiyar wuya cewa a jihar ka kowa sai ya bi ka, a'a baka isa ba. A gidanka ma ba kowa yake bin ka ba. Wasu da haƙaransu 36 ka gansu, kuma ka ce dole sai sun bi ka saboda kawai sunan ka wane, baka isa ba. To wannan yana daga cikin abin da yake bambanta mulkin Allah da mulkin wanda ba Allah ba. Duk wani wanda ba Allah ba, duk isan mulkinsa sai ka samu yana da 'yan tawaye, sai ka samu yana da waɗanda ba su yarda da shi ba, sai ka samu yana da jam'iyyar hamayya, kuma dole ya haƙura ya zauna da su lafiya. Idan mai mulki ya ce sai ya tankwara kowa ya bi shi, to shi ma bai taki gaskiya ba. Shi ma wani ya taɓa yin mulki ya yi masa adawa, da aka kai ma dole ka haƙura ka karɓi adawa. Wannan ka'idar rayuwa ce, amma duk wanda bai fahimce ta ba sai ta wahalar da kansa, shi dole kowa sai ya bi shi, shi a ƙarya kake. Allah ne dole kowa ya bi shi, amma duk wani mai mulki a duniya wallahi bai isa kowa ya bi shi ba. In kyawun hali ne da kyawun ɗabi'a da kyautata wa mutane baka kai ya annaba ba, amma duka aka bi su? Har a cikin annaba akwai waɗanda ba a bi su ba, bal ma wanda ba su bi su ba su suka fi yawa. To da ka ɗan adam ya sanya wa zuciyarsa ruwan sanyi, ka sallama wa Allah, shine wanda ma sha kana wa ma lam yasha lam yakun. Abin da ya so zai kasance, abin da bai so ba zai kasance ba. Amma in dai kai ba Allah ba ne, Bahaushe karin magana ya ce dole cin kasuwa da maki, ko ana so ko ba a so. Dole cin kasuwa da maki, dole ka zauna da wanda kake so, dole ka zauna da wanda baka so, kuma dole ka haƙura da kowa kamar yadda kai ma aka haƙura da kai. To da ka dai Allah subhanahu wataala ya ce ba za ku so abu ba kuma abin ya kasance sai in Allah ne ya so. Domin me? Rabbul alamin, shi Allah shine ubangijin talikai, ku ba iyayen giji ba ne ba. Wannan aya tana cikin suratul Takwir aya ta 29. Sheikh Fauzan ya ce fa ja'ala li nafsihi mashi'a. Mu lura da kyau cikin waɗannan ayoyi guda biyu, Allah ya tabbatar wa da kansa mashi'a. Mashi'a shine ganin dama. Allah ya tabbatar wa da kansa ganin dama. Dan haka shi hiya min sifati, ganin dama sifa ce daga cikin sifofin Allah na aiki. Wa ja'ala li ibadihi mashi'a, kuma ya sanya wa bayi su ma suna da nasu ganin damar. Amma sannan ganin dama hiya min sifatihim, ita ma sifar bayi ce, amma kowa da irin tasa. Ganin damar Allah daban, ganin damar bayi daban, amma dai kowa yana da ne ganin dama, kuma kowa sifa ce tasa. Ko kai ne yanzu aka ce wani yi kamar ka ce ban ga dama ba, ashe kenan kana da ganin dama. To da haka bayi suna da sifa ta ganin dama, Allah ma yana da sifa ta ganin dama, amma kowa da irin tasa. Ta bayi tana da iyaka, ta Allah ba ta da iyaka. Ta bayi ba cin gashin kanta take ba, ta Allah cin gashin kanta take. Ganin damar Allah cin gashin kanta take.
Ba wani abu da yake mata kaidi. Ba za a ce ko Allah ya so sai wane ya so ba, ba wannan wanan kowaye shi. Amma kowaye a duniya in ya so abu bai isa abin ya kasance ba sai in wa ya so? Allah. A kenan ganin damar bayi ba cin gashin kanta take ba, sai in ta ɗamfaru da wa? Da ganin damar Allah. Shine wanda yake sayinin na ƙarshe abu ya kasance. To da haka mu lura da kyau, bawa yana da ganin dama, Allah ma yana da ganin dama. Wa rabata mashi'atahum bi mashi'atihi subhanahu, amma Allah ya dabaibaye ganin damar bayi da ganin damarsa. Abin nufi tasu ba za ta yi ba sai me? Sai da tasa. Sai ce wa fi hadha, cikin wannan zance, idan aka ce ƙadariya, waɗanda ba su yarda da ƙaddara ba, an gane ko? Amma wannan an kira su ne da suna amma da akasin ma'anarsa. Yanzu Bahaushe yana da wani abu da ake ce da shi lugatul aksi. Laraba suna da shi, lugatul aksi suke ce da shi. Bahaushe ma yana da shi. Idan kai dogo ne, Bahaushe sai ya ce maka malam gajere, habaici ne, yana nufin dogo. Ko kuma gajere sai a ce malam dogo. Kaga akasi ne, shi ake kira lugatul aksi, ma'ana a kira mutum da kishiyar abin da yake da shi. Kun fahimci wannan? Jamil. To a nan da aka ce da su ƙadariya, ba wai dan sun yadda da ƙaddara ba, a'a, dan ba su yadda da ƙaddaran ba. Kalmar ƙadariya nisbatun ila alqadar, an jingina su ne zuwa ga ƙaddara. To me yasa ake jingina su zuwa da ƙaddara? Saboda su ba su yadda da ita ba. Sun ce duk abin da kaga ya faru a duniya ba ruwan Allah, Allah bai da hannu. Dan adam shi yake abin da ya ga dama a duniya. In kaga ka zama nagari, kai kaga dama. In ka zama na banza, kai kaga dama. In ka yi kuɗi, kai kaga dama. In ka talauce, kai kaga dama. Ba hannun Allah. Yaz'umuna Allah qadar, suna cewa ba kaddara, duk abin da ke gudana a duniya Allah bai da hannu a ciki. Su a tunaninsu wai sai sun faɗi haka suka tsarkake Allah, wai dan gudun kada wani ya ce to shi Allah ya talauta shi, kaga kenan ya jingina wa Allah mai zalunci, Allah ya ɗora masa cuta, da haka ya jingina wa Allah zalunci. Su a ganin su in an ce Allah ya talauta ko ya sa rashin lafiya, wai an jingina masa zalunci ne. Ba haka ba ne. Ai Allah ya jarabce ka da talauci yana nuna maka isassa ne, ya jarabce ka da rashin lafiya yana nuna maka isassa ne, domin da waɗannan ne yake nuna maka kuma rahamarsa na kishiyarsu. Idan Allah ya jarabce ka da rashin lafiya, ko da baka son rashin lafiya, to amma abin da yake so ya nuna maka shi mai isa ne, ana nan kuma sai ya warkar da kai. Ina fata an gane. Wani lokaci wata cutar da za ka yi, idan lafiya ta zo maka sai ka ji jikinka ya fi maka daɗi sama ma da kafin ka yi mai cutar. Kun san akwai cutar da alheri ce ga mutum? Ba wai ma ta fuskar addini ba, wanda ta fuskar addini daman duk abin da ya samu mai imani alheri ne a gare shi. To amma hatta ta fuskar duniyancin, yanzu cikinka ya lalace ka hau zawo, ɗan adam da yawa baya so, amma duk ƙwararren likita idan ka je wajensa ka ce kana zawo, ba ta farar ɗaya yake baka maganin da zai riƙe maka zawon ba. Musamman a ƙasashen da suka ci gaba, banda mu ƙasashen mu wanda da mutum ya zo kawai ƙwaya yake so, in baka bashi ba ba zaman lafiya, in ba baka bashi ba zai je afa da kansa. Amma ku tambayi ƙasashen da suka ci gaba inda likitanci yake tafiya da zamani, in ka je ka ce cikinka ya lalace kana gudawa, ba a baka magani saboda an san wata cuta kace kake fitarwa. A ƙasashen Larabawa ba sa shan maganin riƙe gudawa saboda sun tabbatar cikinka ne ya tara wani datti da cuta zai zubar. Allah ya kawo maka wannan hanyar. To in baka da hankali sai kai maza ka je ka tare. To kaga ka tare me? Cuta a cikinka. Ina fata an gane. To da haka Allah subhanahu wata'ala ko da ya ɗora maka abin da baka so, to in baka sani ba sau da dama alheri ne a cikin abin. Allah ya jarabce ka da talauci, daga baya sai yayi maka sai kai kuɗi. Hikimar Allah dan in kai kuɗi ka san ƙimar su. Duk mutumin da bai yi rayuwar talauci ba, in yayi kuɗi zaka ga baya alkinta kuɗin, saboda bai san wahalar rayuwa ba, bai san talauci ba. Kamar yadda wani kuma idan ya sha wahalar talauci in yayi kuɗi to ya fi ruwa, saboda tsoron kasu gudu yake, saboda ya ji ba daɗi. Da wani labari mai ban dariya, wani dattijo ne ya yi irin zaman gidan hayan nan, irin zaman gidan haya fa mummunan wanda ake yi irin a kudu, ba a fiye yin sa a nan ba. Kaga gida gida an yi ɗakuna 50 a can, 50 a nan, ban ɗakin su biyu ko uku.
Kaga mace da miji, matan wani da mijin wata, ana layin shiga ban ɗaki. To yayi irin wannan zaman gidan haya, bai ji daɗi ba. Sai Allah ya hore masa, sai ya sai fili. Sai kira injiniya ya ce a zana masa gida. Sai aka zana gidan. Sai ce aka fitar da ɗakuna guda uku, sai ce ai ban ɗakuna shida. Shi ne injiniya ya ce masa, ah Alhaji, me na ban ɗakuna shida? Ɗaki uku ban ɗaki shida. Sai ce ka yi zaman gidan haya? Ya ce ba. Ya ce to baka san ƙimar ban ɗaki. Ya ce zuba mun kayana. To da yawa mutum idan bai yi talauci ba baya sanin ƙimar arziki, bai yi rashin lafiya ba baya sanin ƙimar lafiya. To Allah sau da dama yakan jarabce mu da waɗannan abubuwan ne dan ya canja mana da wasu mu san ƙimarsu. To amma su kadariya suka ce idan muka ce Allah shi yake ɗora rashin lafiya, su ba su kalli yayewa ba. In muka ce Allah shi yake ɗora talauci, ba su kalli arzikin da yake bayarwa ba, suka ce ai mun jingina masa tawaya. Da haka kawai Allah ba ruwansa da kowa, kowa gaban kansa yake. Wannan yasa aka ce da su kadariya, yaz'umuna alla qadar, suna riya cewa ba kaddara. Su kuma jabariya, su kuma waɗanda suke cewa ɗan adam bai da yin kansa, duk abin da kaga ya faru a duniya Allah ne ya yi shi. Kaga kishiyar wa'ancan, su wa'ancan sun ce Allah ba ruwansa da komai, komai yana gudana ne da ganin damarsa, ba ruwan Allah. Su kuma waɗannan sai suka ce ba wani wanda yake da ruwa cikin gudana komai sai Allah. To duk waɗannan biyun sun yi kuskure. Su kadariya sun ce ba kaddara, su jabariya sun ce kuma komai kaddara ne. To a cewa komai kaddara ne, suka ce hatta kafirci idan mutum ya yi kaddara ce. Da haka su a wajensu ba zai yi mutum ko kafiri ne in ya je lahira Allah ya sa shi auta ba, ai ba ganin damarsa ya kafircin ba, Allah ne ya kaddara masa. Walau sha'a rabbuka ma fa'aluhu, in Allah bai ga dama ba ai ba za a yi kafircin ba. Shine Allah ya ce sai yaqulu allazina ashraku law sha'a Allahu ma ashrakana wala aba'una wala harramna min shay. Sai Allah ya ce kadhalika kazzaba allazina min qablihim hatta zaqu ba'sana qul hal indakum min ilmin fatukhrijuhu lana in tattabi'una illa dhanna wa in antum illa takhrusun. Allah ya ce wannan da'awa ce ta mushrikai, suna cewa yo ai da Allah bai ga dama ba mu da iyayenmu duk ba za mu yi shirka ba, da haka shirka ba da muke Allah ne ya ga dama, ku ƙyale mu. To malamai suka ce a hankalce waɗannan yadda zaka gane ƙarya suke yi, da zaka zo ɗaya daga cikin su yana zaune ka wanke shi da mari, in ya tashi zai magana ka ce wallahi Allah ne ya so, ba zai yadda ba, ba zai yadda ba. Ma'ana ashe ƙarya yake, ya yadda wani yana da iko bayan me na Allah, sai dai na Allah ne gaba da na kowa. Wannan shine kuma aqidar Ahlus sunna. Da haka su Ahlus sunna sun yadda akwai kaddara, kuma dan adam yana da ayyukan da Allah ya nufe shi da yayi. Da haka Allah yana da ayyuka, bawa ma yana da ayyuka. Sai dai aikin bawa baya tasiri sai da aikin wa? Allah. To da haka waɗannan ƙungiyoyi guda biyu wanda suka fanɗare wa daidai, kadariya da jabariya, idan muka lura ayoyin can guda biyu da muka karanta sun musu raddi. Domin aya ta tabbatar da Allah yana da mashi'a, kuma ta tabbatar da bawa ma yana da mashi'a. Kaga wanda ya ce komai duka mashi'ar Allah ne ba mashi'ar bawa, yayi kuskure. Haka wanda ya ce komai duka mashi'ar bawa ce ba mashi'ar Allah, shi ma yayi kuskure. Allah ya tabbatarwa da kowa mashi'a, ya tabbatarwa da kansa, ya tabbatarwa da bayinsa. Wa ma tasha'una sai ce illa an yasha Allah. Ya tabbatarwa da bayi mashi'a, ya tabbatarwa da kansa. Sai dai mashi'ar bayi ba ta aiki sai ta haɗu da mashi'ar Allah. To shine fa Malam Fauzan ya ce wa fi haza, cikin wannan bayani, raddun, akwai mai da martani na ilimi alal qadariyati, bisa ga masu aqidar qadariyanci, wal jabariyati, da masu aqidar jabariyanci. Sai ce fal qadariyatu, su masu aqidar qadariyanci, ba fa qadiriya nake cewa ba, qadariya. Yawa, da akwai bambanci qadiriya da qadariya. Su qadiriya masu bikin ganga da kiɗa, yawa, su kuma qadariya masu kore kaddara. Yawa, da aka fal qadariyatu, su qadariya yankuna mashi'atallahi, suna korewa Allah mashi'a li af'alil ibadi, dangane da ayyukan bayi, sun ce ba ruwan Allah cikin ayyukan bayi. Wa yaj'aluna lil abdi mashi'atan mutlaqa, suka ce bawa shi yake da ganin dama tasa ta kansa sake ba kaidi, duk abin da bawa ya ga dama shi zai same shi. In kaga kayi kuɗi kai kaga dama, ka talauce kai kaga dama, kayi rashin lafiya kai kaga dama. Kai idan aqidar inda ta kan kama har mutuwa suna ganin ganin dama su ce su mutu, wanda kuma kai ka san ƙarya ne, ƙarya suke yi. To.
Amma dai wannan shine ma'anar aqida. Wa annal abda, kuma suka ce shi bawa, mustaqillun bi af'alihi, yana cin gashin kai ne dangane da ayyukansa, wa iradatihi, da ganin damarsa, wa mashi'atihi, da soyayyarsa. Sai ce hadha mazhabul qadariyyati, wannan shine hanyar qadariyawa, mazhabarsu, min al mu'tazila, wanda asalin su daga mu'tazilawa ne, wa ghairihim, da ma wasu mu'tazilawa. Ita aqidar asali daga mu'tazilanci ta fito. To amma har wanda ba mu'tazilawa ba kakan samu masu me qadariyanci, waɗanda yasumuna Allah qadar, suna cewa komai nature ce, babu Allah a ciki. Kamar ƴan communism, tsarin Rasha, wanda su ba su yarda cewa ma akwai Allah ba kwata-kwata, suka ce komai kawai nature ce. Wal jabariya, to su kuma jabariya, yaquluna, suna cewa al abdu laysa lahu mashi'a, bawa bai da ganin damar kansa, wa innamal mashi'atu lillahi faqat, ganin dama kawai ta Allah ce. Wal abdu yataharraku biduni ikhtiyari, wai bawa yana motsi ne ba dan ganin damarsa ba. Duk abin da kaga kai ba kai kai ba, Allah ne ya sa ka kai. Da haka ko tashi kai, Allah ne ya tada kai, ko zama kai, Allah ne ya zaunar da kai. Ba niyyar ka bace ko ganin damar ka, a'a, Allah ne. Suka ce wala iradatahu, kuma ba ganin damar bawa bace, ba zaɓin sa bace. Misla ma taharraka al'alatu, kamar yadda sufana take motsawa. Idan ka je gareji wajen mai gyara, zaka ga in zai yi gyara yakan ɗauki sufana ko filaya ko wata screwdriver ya yi aiki da ita. To ita sufana ko screwdriver ko filaya ita ce ta yi aiki ko motsa ta aka yi? To suka ce yadda sufana bata isa ta kwance noti ba, sai dai a kwance da ita, ba aikinta ba ne, aikin mai aikin ne. To haka bawa yake, ba yin kansa ba ne, yin Allah ne. To amma wannan ƙarya ne. Dan adam ai ba kamar sufana bace. Shi dan adam Allah ya yi shi da hankali, ya yi shi da tunani, ya yi shi da ji da gani. Sufana tana ji da gani? Tana da hankali, tana da tunani? Da haka ya za ka kwatanta aikin dan adam da aikin sufana? Shi dan adam Allah ya yi shi, ya masa hankalin da zai yi tunani, ya masa idon da zai gani, kuma ya masa irada, iko da zai iya motsi ya yi abin da ya ga dama yi in Allah ya ga dama. To amma ita sufana ba a yi mata wannan ba. Ita sufana an yi ta ne dindirin, sai dai kai ka ɗauke ta ka motsa ta, ita ba za ta motsa ba. Sai dai kai ka ɗauke ta ka yi aiki da ita, ita ba za ta yi aikin ba. Amma shi ko ɗan adam zai iya yin aiki saboda yana ji, yana gani, yana tunani, yana da hankali. To da haka shi ɗan adam yana da ganin dama ta kansa, amma kayan aiki, sufana, fatanya, garma, gatari, magirbi, waɗannan su ba su da ganin damar kansu, sai yadda aka yi da su. Idan mai faskare ya ɗau gatari zai faskara, ba gatari ne yake sauka inda ya ga dama ba, a'a, mai faskare ne yake sauke gatari inda yake so ya sauka. Ai akwai bambanci. To da haka mu fahimci wannan. Da haka su amma a wajen su ɗan adam kamar gatari ne ko fatanya ko sufana ko filaya, ba yi da ikon kansa. Yace fa ta'ifatun, dan haka ku lura da kyau waɗannan ɓangarori na mutane guda biyu. Kasan farko galat fi isbati mashi'atillahi, sun wuce gona da iri wajen tabbatar da mashi'ar Allah. Me ake nufi da wuce gona da iri? Sun faɗi mashi'ar Allah amma sun kore mashi'ar da shi Allah ne kuma ya tabbatar. Wannan shine abin da ake nufi da sun wuce gona da iri. Domin wuce gona da iri ba wai ana nufin kawai ka kai abu inda bai kai ba. Allah ba inda bai kai ba ta fuskar iko. To amma duk abin da Allah ya tabbatar, tabbatar da shi kuma shine me? Tsayawa inda Allah ya tsayar da kai. Kin tabbatar da abin da Allah ya tabbatar to kuma wuce gona da iri ne. Shi kuma a cikin komai wuce gona da iri sharri ne, abu ne wanda yake mara kyau, ba a son sa. An gane ko? Dan kada wani ya ce kaji Allah ma suna cewa shi ma wai an wuce gona da iri. A'a, eh, in kai abin da Allah bai ce kai ba, ka wuce gona da iri. In ka faɗa abin da Allah bai faɗa ba, ka wuce gona da iri. In Allah ya ce ina kaza, sai ka ce baya yi, ko sai ka ƙara masa, to ka wuce gona da iri. Ballantana kuma wanda ba Allah ba. To da haka wannan ɓangare sun wuce gona da iri wajen tabbatarwa da Allah mashi'a. Su suna ganin kamar yabo ne, sai suka ce ai komai ma Allah ne yake yi, alhalin ko yin hakan ba yabo ba ne. A'a, akwai abin da Allah madaukakin sarki ba shi yake yi ba, amma abin ba zai yi ba sai da yaddarsa. Yanzu shan giya da bawa yake yi, Allah ne ya ce ya sha? Amma in Allah bai ga dama ba bai isa ya sha ba. In ya karɓa ran fa, ai giyar ba za ta shawo ba. In ya ƙwace lafiyar fa, ai giyar ba za ta shawo ba. In ya shaƙe wuyan ya hana maƙogwaron ya haɗiya, ai giyar ba za ta shawo ba. To amma duk da haka ka yadda shi bawa ne ya sha giya kuma Allah ya ga dama. Shine Allah madaukakin sarki ya ce in takfuru in tashkuru yardahu lakum wa in takfuru wala yarda li ibadihi al-kufr. In tashkuru yardahu lakum, sai ce wala yarda li ibadihi al-kufr. In kun gode wa Allah to Allah yana son ku gode masa. Amma fa in kuka kafirce kuka butulce to shi kuma bai yarda ai kafirci ai butulci ba. To amma abin tambaya, yau ba a kafircin? To shikenan mutum in ya kafirci sai ce Allah ne ya ga dama yi. A'a, wala yarda li ibadihi al-kufra. Allah bai ya je wa bayinsa kafirci ba. To a nan da yawan mutane ba sa gane bambancin yadda da kuma ganin dama. Na ga dama daban da kuma na yi ne na yadda. Yanzu sallah yaddar Allah ce, yin azumi yaddar Allah ne, aikin haji yaddar Allah ne, amma sata ganin damar Allah ce, shan giya ganin damar Allah ce, ta'addanci ganin damar Allah ce. Waye zai bambance mana ganin dama da yadda? Ganin dama abin da ba a isa a yi ba in Allah bai yadda ba. Yarda abin da shi ya ce a yi. Yarda abin da in kai zai baka lada. Ganin dama abin da in ba da yaddarsa ba, ba da ganin damarsa ba baka isa kai ba, amma fa baya so a yi. Ina fata an gane. Idan Allah bai ga damar kafirai su kafirci ba, wallahi ba su isa su ba. Domin zai kashe su ta farar ɗaya, zai ƙwace lafiyar su ta farar ɗaya, zai ɗora musu wacce cutar da kafircin ma ba zai yi ba ta farar ɗaya, amma duk sai bai yi ba. To wannan ganin dama kenan. Da ganin damarsa ake saba masa, amma ba da yaddarsa ba. Amma sallah da yaddarsa ake yi, domin shi ya ce a yi, ya tallata, kuma ya ce zai ba da lada. Kuma yadda Allah ya ba da ƙarfin jiki ga wanda ya yi sata, haka ya ba da ƙarfin jiki ga wanda ya yi sallah. Bambancin kawai shi wanda aka ba shi ƙarfin jiki sai ya yi sata, ƙarfin jikin aka ba shi, amma satar shi ya da kansa. Wanda ya yi sallah ƙarfin jikin aka ba shi, sallah kuma aka ce yi. Duk wannan zai fito maka da abin fili in kana da fahimta. Shi Allah in ba da yaddarsa ba baka isa ka saba masa ba. Ko mu ce in ba da ganin damarsa ba baka isa ka saba masa ba. Domin yana da hanyoyin da in ya so ya dakatar da kai zai dakatar da kai, da bai dakatar da kai ba shi ya ga dama. To wani zai iya cewa to me yasa Allah yake haka? Adalci. Adalci. Allah madaukakin sarki yayi wuta yayi aljanna, ya faɗi ayyukan aljanna, ya faɗi ayyukan wuta, ya faɗi hanyar da za a ba a je aljanna, ya faɗi hanyar da za a ba a je wuta, kuma yayi bayi, kuma ya ba su hankali, ya ba su tunani, kuma ya nuna musu duk hanyoyin, sai ya ƙyale su kowa ya zaɓa. Saboda me? Saboda ya yi musu adalci. Ya musu adalci. Idan ka zo ka shiga wuta baka isa ka ce Allah ya zalunce ka ba. Ƙarfin da Allah ya bawa mai sallah irinsa ya baka, sai dai kai sai kai amfani da naka energy din sai kai ba daidai ba. Kuma ya gaya maka in kai ba daidai ɗin nan ba wuta zaka, kuma ga wutar, ga hanyarta, ga azabar da ya tanada a cikinta, kuma duk sai ka kai kanka. To me kake so ya maka? Adalci shine ya saka a wuta, kai ka zaɓa wa kanka. Haka idan mutum ya yi aikin shiga aljanna, rahamar Allah ce da kuma yardar Allah. Ma'ana Allah ya yarda kai hakan, ta yadda ya gaya maka, ya baka lafiya, ya nuna maka, ya turo annaba suka yi maka wa'azi, ya turo masu wa'azi suka wayan maka da kai, kuma ya baka lafiyar ka yi, ya baka damar ka yi, kuma ka zaɓa ka yi. To kaga in ka zo rahamarsa ce da jin kansa da falalarsa da kuma kai ma aikinka. Shi yasa duk ayyukan guda biyu akwai hannun Allah, akwai hannun bawa. Idan kaga mutum ya shiga aljanna, ayyukansa ne da rahamar Allah. In kaga mutum ya shiga wuta, ayyukansa ne da adalcin Allah. Adalci shine ya zaba aka ban masa. Ko ba haka ba? Bari in daɗe mana misali yadda za mu gane abin fili. Mutum ne ya zo wajenka zai sai kaya, kana da mai kyau, kana da mara kyau, kana da original, kana da ɗan jabo. Sai ka gaya masa ka ce to wannan original ne, yana da kaza, yana da kaza, kuɗinsa kaza. Wannan ɗan jabu ne, yana da kaza, yana da kaza, kuɗinsa kaza. Sai ce to ni ba ni ɗan jabin. Sai ka bashi ka karɓi kuɗinka. Da ya je gida ya gwada sai ya samu matsala, bai samu biyan buƙata irin wancan ba. Sai ya zo ya ce ka cuce shi? Kai masa adalci.
Ni na gaya maka in cutar shine inda baka yi masa bayani ba. To me Allah bai mana bana bayani? Wa kullu shay'in fassalnahu tafsila. Wa kadhalika nufassilu al-ayati wa litastabina sabilul mujrimin. Liyahlika man halaka an bayyina wa Yahya man hayya an bayyina. Inna hadaynahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Faman sha'a falyu'min faman sha'a. To me kake so Allah ya maka? Da haka baka da damar ka zargi Allah, ka ce ya tirsasa ka ko ya matsa maka, a'a. So dan haka su jabariya sun ce komai da ya faru a duniya ba hannun Allah a ciki, bawa ne wa kansa. Sai suka ce kamar yadda sufana ko sukudireba ko dai kayan aiki suke ake juya su, to haka Allah yake juya baya, amma ba iko a tare da su. To fa da'ifatun wa da'ifatun, wani ɓangaren kuma galat, su kuma sun wuce gona da iri fi isbati mashi'atil abdi, wajen tabbatarwa da bawa ganin dama. Su kuma su ne kadariya, waɗancan suka ce komai bawa ke yi ba ruwan Allah. To idan mun lura da wannan da kyau, dukkaninsu sun kauce wa daidai. Wayancan sun goyi bayan mashi'ar Allah 100% suka ce bawa ba shi da hannu. Wayannan kuma suka goyi bayan mashi'ar bawa 100% suka ce Allah ba shi da hannu a ciki. To amma shi kuma Allah duk ba haka yake so ba, domin duk hakan ba daidai ba ne. Daidai shine kowa a tabbatar masa da kayansa. To shine Malam Fauzan ya ce wa amma Ahlus sunnati wal jamaa, su ko Ahlus sunna wal jamaa yan tsaka-tsaki kenan, ba wuce gona da iri ba lalaci. Fa asbatul mashi'atayn, sun tabbatar da ganin damar guda biyu, ta Allah da ta bayi. Waja'alu mashi'atal abdi, sai dai sun sanya ganin damar bawa marbudatan bi mashi'atillahi, da baibaye take da ganin damar Allah. Me yasa Ahlus sunna suka yi wannan? Akhazan min al-ayataini as-sabiqataini, saboda sun samu wannan ilimin ne daga wayancan ayoyi guda biyu wanda suka gabata. Abinda wannan yake nuna maka, matsalar aqida ba a cewa malam wane ne ya ce, sai dai a ce me? Allah ya ce, annabi ya ce. A matsalar aqida kai tsaye, ku lura da kyau, ku gane bambancin karatun fiqh da karatun hadisi. Za ku ji ana cewa malam wane ya ce, amma a karatun aqida Allah ya ce, annabi ya ce, ko sahabi wane ya ce, dogaro da aya kaza. Domin ba a ijtihadi a baban aqida, ba a cewa ina ganin, a'a, a baban aqida ba ruwan magana ganinka, ba ruwanmu da ganinka. A baban aqida rufe ido ake yi kawai, abu Allah, abu manzan Allah a makance, saboda in ka buɗe idan ma buɗewa ba za ta yi amfani ba, dan baka isa ka gano ba, sai dai a gano maka. To wannan shine hanyar Ahlus sunna wal jama'a. Amma duk mutumin da ya ce shi a aqida da hankalinsa zai yi amfani ba da nassi ba, to su zaka ga suna ta kwakyariya a cikin aqida. Wannan shi ya ɗauki wasu su ɗauki matsayin Allah su ba bayi, su ɗauki bayi su ba su matsayin Allah. A ce maka Allah annabi ne ko annabi Allah ne, ko a ce maka annabi an yi shi ne daga hasken Allah, shi kuma hasken annabi Shehu Tijjani an yi shi ne daga hasken manzo Allah, shi kuma Shehu Ibrahim an yi shi ne daga hasken Shehu Tijjani. To a ƙarshe dai duk za a ce maka alloli ne. Shi kuma in ya so Shehu Ibrahim din sai a ce shi kuma duk ƴan faira haskensa ne. Allah ya kiyaye. To da haka dai ya ce, da haka shi yasa zaka ga Ahlus sunna babu aqidar da take da sauƙin fahimta irin aqidar Ahlus sunna, saboda ita ce aqida ta asalin da Allah ya halicci bayi akan ta. Yanzu da zaka ɗauki wani littafin na aqida ba na Ahlus sunna ba, sai ka ji a madadin ana gaba kwakwalwarka tana daɗa washewa kana fahimta, sai dai ana gaba ana daɗa ƙulle ma kai, kana daɗa kasa gane abin, kanka yana daɗa shiga duhu. To ba dan an ce kaza ba, to ai da kaza kenan, to kuma da ba kaza ba, to ai da kuma kaza ke. Haba da Allah, tun kana ganewa sai an baka a titi. To wani malamin mu ko na taɓa baku labari, malami ne a sakandare, bai iya nahawu ba, gardi ne kawai makarancin Qur'ani. To kawai ranan nan malamin nahawu, nahawu shine grammar ta Larabci, sai malamin nahawun bai zo ba. Principal ya je kekkewa ya aji, ya ga ɗalibai suna zaune ba malami ana ta hayaniya, ya ce me da ku? Suka ce nahawu ne. Sai zo staff room, sai ce malam zo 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 da Allah je ka riƙe mu wancan ajin, nahawu ne da su. Sai ce ranka ya daɗe ban iya nahawu ba. Sai ce je ka gwada. Shike ne shigo aji, shi kuwa abinka da gaddi ba ruwansa.
Ya zo ya rubuta, ya yi haƙuri, ya yi ya ɗau haƙuri, ya gama karatunsa, ya gama bayaninsa, wai zai musu mafa'ulin li'ajalihi. To akwai wani ɗalibi ɗan ƙwaƙwa, sai da malam ya gama karatun sai ya ɗaga hannu ya ce an riga fito Allah, duk wannan bayanin da kai fa ban gane ba. Ya ce wallahi ni ma ban gane ba. Ya ce ni ma ce aka yanzu in gwada. To da yawan wanda ba ahli sunna ba, wallahi summa tallahi abin da suke koya mutane da sunan aqida su ba su fahimce shi ba. Falsafanci ne da kwatance-kwatancen banza. A zo a ne maka kwatance wai da wata kwalbar turare da wani kwalbar ruwa da wani drum ɗin ruwa. Ina ana magana Allah kana wani kwalbar turare da kwalbar ruwa. Ai shi salatul fati ai kamar kwalbar turare ce. To can ga su gada. Zomo ya ji kiɗan farauta. Allah ya kiyaye. Da haka dai ahli sunna su ne ban gishiri in ba kaman da sha yanzu magani yanzu a maganar aqida. Da an ce maka Allah yana da kaza, ga aya ko ga hadisi. Allah ya yi kaza, ga aya ga hadisi. Amma ba maganar kwatance-kwatance ba da mafarke-mafarke ba. To da haka dai yake cewa fa asbatul mashi'ataini, su ahlus sunna sun tabbatar da ganin daman nan guda biyu, ta Allah da ta bayi, kamar yadda ayoyi suka tabbatar. Saboda mai akhzan min al-ayataini sabiqataini, sun ruko hakan ne daga ayoyin nan guda biyu da suka gabata. Fa qawluhu, faɗin Allah cikin ayoyin da ya ce wa ma tasha'una, ba za ku so ba, fihi isbatu mashi'atil ibadi. Kenan Allah ya tabbatarwa da bayi so, sai dai yana korewa so ɗin su tasiri. Zaka so abu, amma san naka ba zai yi tasiri ba sai in me? Sai in Allah ya so. Ashe ba za ka ce baya so ba, yana so, amma san nasa baya tasiri sai in Allah ya so. To kaga Allah yana so, bayi suna so, sai dai san bayi baya tabbatar da abu sai in ya gamu da san Allah. Wa qawluhu, faɗin Allah kuma da ya ce a cikin ayoyin illa ayyasha Allah, sai in Allah ya so. To kaga a nan ma fihi ithbatu mashi'atillah, nan kuma an tabbatarwa da Allah mashi'a. Da haka ya ce wa fil ayati, a cikin ayar, anna mashi'atal abdi, ganin damar bawa da san bawa ga abu ya kasance, laysat mustaqilla, ba so ba ne mai cin gashin kansa ko ganin dama mai cin gashin kanta. Wa inna ma hiya marbutatun bi mashi'atillah, a'a daure yake da sai in Allah ya so. Li'annahu khalqun, domin su bayi halitta ne, min khalqillahi, daga halittun Allah. Khalaqahu wa khalaqa mashi'atahu, Allah shi ya halicci bawa kowaye, kuma shi ya halicci son bawa. Domin Allah shi ya halicce mu kuma shi ya halicci ayyukanmu. Wallahu khalaqakum wama ta'malun. Allah shi ya halicce ku ya halicci ayyukanku. To hatta san da bawa yake yi, Allah ne ya halicci san. An gane ko? Wa khalaqa iradatahu, haka ganin dama ta bawa Allah ne ya halicce ta. Yadda ya halicce ka haka ya halicci ganin damarka. Wali hadha, saboda haka ne ma in ji Malam Fauzan, lamma qala ba'dun nasi lin nabi, yayin da wasu daga cikin sahabbai suka zo suka ce da annabi, ma sha Allahu wa shi'ita, Allah ya so kai ma annabi ka so. Qala alaihi salatu wassalam, nan take sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce aja'altani lillahi niddan, yanzu ka sanya ni in zama kishiya ne ga Allah, ka ce ya so ni ma na so. Kalman niddan ai sharikan, abokin tarayya, fil mashi'ati, wajen so. Da haka sai manzo Allah ya tsawatar wanda ya faɗi wannan, sai ce da shi qul ma sha Allahu wahdahu, kawai ka ce Allah ya so shi kadai. To a nan ba annabi yana korewa kansa mashi'a ba ne, amma yana korewa kansa tasirin yiwuwar mashi'arsa ne tare da tabbatarwa da Allah tasiri cikin tasa mashi'a. Ma'ana ko annabi ne ya so abu, in Allah bai so ba abin zai yiwu? Ba zai yiwu ba. To da haka dan me zaka ce Allah ya so annabi ya so? Idan ka faɗi haka a gaban jahilai ko ka saba faɗa musu haka, to ana nan ana nan su a tunaninsu sai su ɗauka da Allah da annabin duk ɗaya ne. Kamar yadda muke gani a yau. Yanzu akwai wani saurayi cikin malaman ɗariƙa wanda ya faɗi wannan magana, na sha hakaito mana ita, sai ya ce wai ai tauhidi ma shine haɗa Allah da annabi. To wannan yasa jahilansu suke ɗaukar matsayin Allah su bawa annabi, saboda an ce musu ai tauhidi ma shine haɗa Allah da annabi. To wannan kuskure ne. A'a, tauhidi Shine ware Allah a matsayinsa da ware annabi a nasa matsayin. Amma shi abin da yake so ya ce a haukarsa, ai a cikin kalmar shahada ana cewa la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. To shi wannan haɗawar cikin faɗa, shi wai shi yake nufi da cewa ana haɗawa, to ƙarya kake yi, ba a haɗawa. Ana haɗawa a wajen faɗa inda shari'a ta ce a haɗa a faɗa. Ko a wajen faɗan la ilaha illallah akwai inda ba a haɗawa da Muhammadu Rasulullah. An gane ko? Domin akwai wajajen da zikiri ya zo ko addu'a ta zo, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Ana akwai Muhammadu Rasulullah? Faqulu shahadu bi anna shahida Allah annahu la ilaha illa huwa. Anan akwai Muhammadu Rasulullah? To da haka cewa la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah akwai inda ake haɗawa a lafazin baka, amma haɗawar ba tana nufin abu ɗaya ba ne sun zama ɗaya. Allah shine annabi, annabi shine Allah, wannan ƙarya ne. Manzo Allah da kansa shi ya ware, nan ɗaya ne daga cikin wajajen da ya ware. An ce sha Allahu wa shi'ita, Allah ya so kai ma ka so, ya tsawatar ya ce aja'altani lillahi niddan, yanzu kishiya zaka sani ga Allah? Sai ya ce qul ma sha Allahu wahdahu, ka ce kawai Allah ya so shi kadai. Yanzu in ka faɗi wannan sai a ce maso makiyin annabi ne, rage wa annabi daraja yake, alhalin annabi ne fa ya faɗa. Saboda kawai a ci gajiya da moriyar jahilcin jahilai da wautar wawaye, a madadin a wayan musu da kai, a fahimtar da su addini, a'a, saboda ana cin moriyar jahilcinsu. Idan ɗalibin ilimi ya waye, ɗan adam bai isa ya bautar da shi ba. In bawa ya san mahaliccinsa, to ba zai bauta wa bawa ɗan uwansa ba. To amma su wa'annan shehunan bauta musu ake yi, ba sa so bayi su gano waye abin bautar gaskiya. Domin in suka gano waye abin bautar gaskiya ba za su yi musu bauta ba, wallahi ba za su yi musu bauta ba. Idan muka ce bauta, wani yana ɗaukar yi musu sujjada, sujjadan ma ana musu. A'a, ba wannan ba, su zama suna cin kuɗinka a banza, kana kashe musu kuɗi a madadin kai aikin alherin gaske. Yanzu akwai wani babban mutum da yake bani labari, ya ce wallahi malam, ni dai ina abu kaza, ina abu kaza a ɗariƙa kaza, amma fa ni na san Allah ba zai ban lada ba. Nace ranka ya daɗe, saboda me? Yace saboda na san ba dan Allah nake ba. Sai ce min na taɓa faɗar wannan a gaban shehun ɗariƙar tamu. Nace wallahi ni wannan abin da nake na san Allah ba zai ban lada ba, saboda na san ba dan Allah nake ba. Shi kawai wai ƙaunar sai shehun yake yi, amma shi ya san duk wannan abin da ake wallahi ba gaskiya ba ne. To a madadin shehun ya karfafe shi ya ce eh gaskiya ne wani ka gano, sai ya ce a ai mu din ma yi mana din ai Allah zai biya. Mana wai ya yunkura ne zai fito daga buhu aka sake danna shi. Aba da Allah. Abinda Malam Jafar yake faɗa, idan mutum ya waye a da'awar sunna, in mai kuɗi ne zaka ga kullum sai dai a nuna masa gina masallaci, gina makaranta, taimakawa kaza. Malam Jafar ya sha faɗa wannan, ya ce duk da cewa gazawarsa ce ta ɗan adam, ya ce wallahi sun matallahi akwai manyan attajirai da suke zuwa majalisinsa na karatu, ya ce amma ko sunansu bai sani ba. Yace duk da yana ɗaukan wannan a matsayin gazawarsa na ɗan adam, ba wai wulaƙanta su ba ne ko rashin ɗaukar su da muhimmanci, gazawarsa ce ta ɗan adam, kuma saboda ba dan su ake yi ba. Amma ka je ka tambayi majalisin malaman ɗariƙa, duk mai kuɗi an san shi, kuma akwai buƙatar da ake ɗora masa. Akwai masu kuɗin da in dai shehi zai yi tafiya su za su yanki tiket, kuma wannan aikin su ne an san da su. Akwai masu kuɗin da in dai shehi zai ƙara aure su za su haɗa lefe, in za a yi wa 'ya'yan shehi aure su za su yi kayan ɗaki. Amma a majalisin sunna, a wajen malaman sunna ba za ka samu wannan ba. To kuma wannan ita ce da'awar annabawa, ittabi'ul mursalina ittabi'u man la yas'alukum ajran wa hum muhtadun. Haka mu'mini yasin yake ga mutanansa, ya qaumi ittabi'ul mursalin, ya ku mutane na kuma manzanni. Saboda me? Ittabi'u man la yas'alukum ajran, kuma waɗanda ba sa neman lada a wajen ku, wa hum muhtaduna, kuma suke kan shari'a. Shi yasa idan ka karanta ayoyin suratul shu'ara, duk wani annabi da ya kira mutanensa zuwa ga daidai sai ya ce wa ma as'alukum alaihi min ajr, bana neman lada a wajen ku, bana neman ku biya ni, bana neman kaza, in ajriya illa ala rabbil alamin, ni lada na a wajen ubangijin talikai nake nema. To amma ka je wajen shehunnan ɗariƙa ka gani, in wani zikiri za a koya maka sai ka biya, wani zikirin duk kuɗin da za ka biya wallahi ba za a koya maka ba. Tare da ma fa zikirin na ƙarya ne, na boge ne, na coge ne, amma wallahi duk da haka ba za a koya maka ba.
Sunna ce take koyar da komai a faifai. Zikirin shiga gida, zikirin fita, zikirin tashi daga bacci, zikirin fita, in jikinka ya maka ciwo, ga inda zaka danna hannunka a wajen kai addu'a. Amma da haka ake a ƙasar Hausa, ka isa ka san ma addu'a gyaran targaɗe. Kai ka karye din ba, amma baka isa ka san addu'a ba. Amma motsa baki a mulmula ma jiki ya ma tsami ko kai ya tsami ruwanka, kuma ka biya kuɗi, kuma ba za a gaya ma ba. Kai za ka siyo kazarka, amma akwai mai yanka, shi kaɗai ya iya yankan, shi bai iya siyan kazar ba, karatun yanka ta iya, kuma ka biya. Ana sai bid'a. A yi ma mutuwa, a wanke ma gawa, kana jin zafin ubanka ya mutu kuma ka biya kuɗin wankan gawa, ba ruwansu, ko ka warke ko ka warkar da su. Ta masu maganin gargajiya, kana gwada magani su suna gwadan masara da kuɗinka, ko ka warke ko su sun warke. Wannan shine fa abin da al'umma take rayuwa a ciki. Shi yasa duk lokacin da malaman sunna suka yi yunkurin su wayarwa da mutane kai da hasken Alƙur'ani da hasken hadisai dan mutane su san waye Allah na gaskiya, su bauta masa da gaske, to in an faɗi wannan hankalin wayancan ya tashi. Zaka kashe musu kasuwa. Da haka duk yadda za a yi da ha maza da ha mata dan su tsare kasuwarsu sai sun tsare. To amma dai a juru zuwa rafi wata ran za a fasa tulu. Yau wani daga cikin malamanmu yake ban labari, ya ce sai dai ku ba hankali, ku yara ne. Yace mu lokacin da muka yi gwagwarmayar sunna a unguwanninmu zaka irga gida 40 gaba da naku, gabas da yamma, kudu da arewa, ba za ka samu wani ɗan izala ba. Wani daga cikin malaman namu ya ce zama muke fa a waje kaza, mu irge Kano kaf mu ce suwaye ƴan izalar Kano, akwai uku a Brigade, akwai uku a kaza, akwai uku a kaza. Yace to wannan bai ishe ku alfahari ba yau? Yace a unguwar da nake ban san adadin masallatan Ahlus sunna ba. Ban san adadin masallatan Ahlus sunna ba. Muna yara a cikin gari ca ake yi waliyai sun wa Kano addu'a, izala ba za ta taba shigowa Kano ba sai dai a bayan badala. Wallahi haka suke faɗa. Amma kan Malam Ja'far ya rasu sai da ya ƙalubalen da har yau ya gagara a ƙaryata. Yace ba wani gida da ake buga mandiri ko ake kewaye farin kyalle, ma'ana na ɗariƙar Ƙadiriya ko Tijjaniya, face akwai 'yan izala a gidan, ko 'ya'yan gidan ko jikokin gidan ko matar gidan, kuma ba ka da yadda za ka yi da su. Ba gidan da ba mu da wakilci, mu kuwa ba a da wakilci a gidajenmu. To wannan alheri ne ko shari? Lokacin da manzon Allah ya bayyana da da'awar tauhidi, hankalin duniya ya tashi, aka je a ziga sarakunan duniya su yi masa ca. Manzon Allah ya tura wa manya-manyan sarakunan duniya wasiƙu, ya nemi musu bayanin kansa da kansa da da'awarsa. Cikin sarakunan da ya aika wa akwai Hirakal sarkin Rum. Wasiƙarsa ta je masa. Sarkin Rumawa da ya gani min Muhammadin Rasulullah sallallahu alaihi wasallama ila Hirakal azimin Rum, aslim taslam yu'tika Allahu ajraka marratayn. Haka annabi ya ce a rubuta masa, ku rubuta masa daga Muhammadu dan aiken Allah zuwa ga Hirakal babban sarki na ƙasar Rumawa, ka musulunta ka zauna lafiya, Allah zai baka ladan ka biyu a duniya, ka ji daɗi, a lahira ka fi jin daɗi. Sai manzo Allah ya ce ku goya masa da faɗin Allah, qul ya ahlal kitabi ta'alu ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum. Da Hirakal ya ga wannan wasiƙar sai ya ce to wannan wasiƙar daga ina take? Aka ce masa daga wani yanki ne mai yawan dabinai kaza kaza. Aka ba shi labarin yankin Makka da Madina. To Hirakal a lokacin a ƙasarsa akwai babbar kasuwar duniya, duk mutane daga sassan duniya suna zuwa cin kasuwa a can. Kamar ka ɗauka Dubai a yanzu ko China, za ka samu ko ina daga duniya ana zuwa a yi oda. Sai ce to ku je ku nemo min mutanen wannan garin ku zo min da su. To da aka je sai aka tara Abu Sufyan sarkin Makka a lokacin bai musulunta ba, ya jagoranci tawagar 'yan kasuwan Makka sun zo cin kasuwa za su yi sare-sare a ƙasar Rum. Sai aka kawo su. Kuma daman a wasiƙar bokayen Hirakal kai sun gaya masa, daman a ƙarshen duniya za a yi annabin ƙarshen zamani. Shi Hirakal a lokacin Kirista ne, mabiyin addinin Annabi Isa ne. To da haka malaman addininsa sun gaya masa annabin da za a sake yi a ƙarshen duniya bayan tafiyar Annabi Isa, cikin alamomin mutanensa suna yin kaciya, sun gada iyaye da kakanni.
To shine sai Hirakal ya ce to a je a bincika wandan duk wani wanda yake wannan waje, in an gansu da kaciya a kamo su. To shine haka sojoji suka shiga ko dogarai suka yi rufa-rufa, suka yi tara-tara, suka kama mutanen Makka, suka buɗe, suka tabbata suna da kaciya, aka kawo su. Saboda a lokacin ba kowa yake kaciya ba a duniya. To shine da aka kawo su sai tambaye su daga ina kuke, suka faɗa. Hirakal baya jin Larabci, su kuma ba sa jin yaren Rumanci, amma a fadarsa akwai tafinta wanda shi yana jin Larabci sannan kuma yana jin Rumanci. Da haka in Hirakal ya magana sai a fassara wasu Abu Sufyan, in su ma sun yi magana sai a fassara masa. To shine sai ya ce ku suwaye suka faɗa masa, daga ina kuke suka faɗa masa, waye shugaban ku suka nuna Abu Sufyan, me matsayinka a garin ku? Yace ni ne sarkin su. Sai ya ce to shikenan, yadda za a yi zaman, kai ka zauna a tsakiya, su su zauna a can bayanka, kai kana kallo na, su ko suna kallon bayanka, ni kuma ina kallon ku duka, zan rinƙa maka tambaya kana amsawa. Yace ku kuma tunda talakawansa ne, idan yayi min ƙarya kar ku amsa da baki, dan kar a koma gida ya baku kashi. Kawai ku yi min su gina ƙarya yake, ni na sani. Haka aka yi zaman. To shine sai Hirakal yake wa Abu Sufyan tambayoyi akan Annabi. Da me ya zo muku? Yace ya zo mana da cewa mu kadaita Allah shi kadai, babu abokin tarayya. Sai ce shi dan sarakuna ne a garin ku? Sai ce ba dan sarki ba ne, amma dan dattawa ne. Sai ce to haka annabawa suke a tarihi, ba a samun annabawa ƴaƴan sarakuna, 99.9 na annabawa ba ƴaƴan sarakuna ba ne, amma ƴaƴan dattawan gari ne, baka isa ka soki nasabar su ba. Yace me yasa na tambaye ku cewa dan sarki ne? Da dan sarki kuka ce min, to da zai sa min shakka akan da'awarsa, domin dan sarki in ya rasa samun sarautar ubansa to yana iya canja kama sai ya biyo ta wata hanya. Yace to tunda kun ce min ba dan sarki ba ne, kaga babu magana cewa ko gadon gidansu yake so ya gada. To daga cikin tambayoyin wannan shine muhallin shahid abin da zan faɗa. Sai Abu Sufyan ya ce, Hirakal ya ce da Abu Sufyan, ya ce da ya fara wannan da'awar mutanensa ƙaruwa suke ko raguwa suke yi? Yace wallahi ƙaruwa suke kamar wutar daji. Muna cewa ba za su yawa ba, amma su yawa suke yi. Gashi tun muna ganin a nesa yake, yau har ya fara ɗauka daga ƴaƴanmu. Dan a lokacin shi Abu Sufyan yana sarkin Makka, amma ƴarsa Ummu Habiba ta musulunta. Ma'ana da'awar ta kutso har gidan sarki. To shine sai Hirakal a ƙarshe ya ce wasa, ya ce to ka kwantar da hankalinka, duk wani yunƙurin ku dakatar da shi, kar ku ɓata wa kanku lokaci. Rana ce in ta hudo tafin hannu baya tare ta. Duk lokacin da gaskiya take birin ƙasa take fasa kai, kace zaka tare ta, to ɓata wa kanka lokaci kake. Wallahi sai ta tafiyar ruwa da kai. In kana son zaman lafiya ba ta hanya kawai. Yace wannan in duk wanda ya bi tarihi haka da auren annabawa take, in ta fara yau sau da dama makiya sukan ga kamar za su iya dankwafe ta, amma garin dankwafe ta kuma garin fasa ta kenan. Lokacin da kake ƙoƙarin ka hana gaskiya ta yunkura, to a lokacin ita kuma take danne ka, take danne ƴaƴanka da matanka, ta yi maka fafa lolo, ta ɗaga ka ta shatale kafarka. Yace wa kadhalika al-imanu hina tukhalidu bashashatuhul quluba. Haka imani yake lokacin da yake naso da rassa a cikin zukatan bayin Allah. To da haka wannan shine abin da yake faruwa a da'awar sunna. Duk inda sunna ta kai kai, zaka ga ba irin yadda ba a yi a ga an dankwafe ta, amma wallahi ba ta dankwafuwa. To amma waɗanda suke yin ƙoƙarin hakan, ko ba sa karanta tarihi ne, ko ba sa fahimta ne. Kai a ƙarshe Hirakal sarkin Rum sai da ya ce da Abu Sufyanu, wallahi wannan mutumin da kuke gani ba wai garinku na Maka ba, ni kaina wannan kujerar ta wasu ya zo ya ƙwace ta. Ni kaina wannan kujerar ta wasu ya zo ya ƙwace ta. Kuma wannan shine abin da ya faru. Manzo Allah ba yana raye a duniya ba, amma sahabbansa sai da suka ci Rum da yaƙi, sai da suka ƙwace mulkin Rumawa, suka ƙwace mulkin Farisawa. To da haka dai hattara ga duk wanda yake ganin zai iya tarewa sunna hanya, to yayi hattara. A tarihi hanyar ta bata ta ruwa, tauhidi hanyar sa bata ta ruwa, sunna hanyar ta bata ta ruwa. Kuma wata hikima ta Allah, ba ma ya nuna burin ƙasar sunna da da'awar tauhidi sai lokacin da ƙaryar ta yunƙuro, to sai Allah maɗaukin sarki ya sa gaskiya ta yi mata ƙwal sai ta buge ta. Bal naqdhifu bil haqqi 'ala al batil fayadmaghuhu fa idha huwa zahir.
Wa qul jaa al-haqqu wa zahaqa al-batil inna al-batila kana zahuqa. Da haka dai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya tsawatarwa da wannan sahabi, yace aja'altani lillahi niddan, yanzu so kake ka sanya ni kishiya ga Allah? Kul, kace ma sha Allahu wahdahu, Allah kadai shine mai so, san da yake tabbatar da abu. To a yau za ku ga ba wai Allah ba, za a ce maka in Shehu da ya so, in Shehu bai so ba abu ba zai yi ba. To manzon Allah da kansa yace a ce in Allah ya so shi kadai, ba wai a hada shi da shi ba. An gane ko? To sannan Malam Fauzan, wannan hadisin na qul ma sha Allah wahdahu, Imam Ahmad ya fitar da shi, sanadinsa sanadi ne hasan, yana cikin Sunanul Kubra ta Imam An-Nasa'i, hadisi mai lamba ta 10759. Malam Fauzan ya ci gaba da cewa walamma balagan nabiyya anna qauman yaquluna, yayin da labari ya ishe wa annabi cewa wasu mutane daga cikin sahabbai suna cewa ma sha Allah wa sha'a Muhammadun, abinda Allah ya so kuma annabi Muhammad ya so shi yake faruwa. Ankara zalika, sai annabi ya hana su haka. Asalin kissar yadda take, hadisi ne wanda Imam Ibn Hibban ya fitar da shi da waninsa daga Jabir ibn Samura. Jabir ibn Samura yake bada labari, yace wata rana wani sahabi daga cikin sahabban annabi ya zo wajen annabi, yace ya ma'aikin Allah, nayi wani mafarki mai ban mamaki. A mafarkin ya ga Yahudawa cikin kyakkyawar kama, wasu malaman Yahudawa sun yi kyakkyawar shiga, sai ce kai madalla da ku Yahudawa, matsalar ku kawai ɗaya ce, kuna cewa annabi Uzairu ɗan Allah ne. Su ma sai suka mayan masa suka ce kai madalla da kuma almajiran Muhammadu, matsalar ku kawai kuna cewa Allah ya so Muhammadu ya so. Yace shikenan, ya ci gaba da baccinsa, sai ya sake mafarki, sai ya ga su kuma Nasara, su ma malaman Kiristoci cikin kyakkyawar kama, sai ce kai madalla da almajiran Annabi Isa, matsalar ku ɗaya kuna cewa Annabi Isa ɗan Allah ne. Sai suka ce kai ma madalla da almajiran Annabi Muhammadu, matsalar ku kuna cewa Allah ya so Muhammadu ya so. Wannan sahabin da ya tashi sai ya zo gaban Annabi ya bashi labari, shine Jabir ɗan Samura yake bada labari, yace da ya zo ya gaya wa Annabi labarin mafarkin, sai Annabi ya ce kuntu asma'uha minkum fatu'uzunani, na kasance dama ina yawan jin kuna faɗar wannan kalma, kuma duk lokacin da kuka faɗe ta sai raina ya ɓaci, amma ban hana ku ba saboda me? Saboda wahayi bai sauka ba, amma bana so. Daka daga wannan rana sai Annabi ya ce qulu ma sha Allahu thumma sha'a fulan. Daga yanzu in za ku ce Allah ya so wani ya so, to kar ku ce sha'a Allahu wa sha'a fulan, sai dai ku ce thumma, Allah ya so sannan sai wane ya so, dan a gabatar da san Allah sama da san kowa. Domin adafi da thumma a larabci yana nuna fifiko da tazara, amma adafi da wawun a ce wane ya so wane ya so, to yana nuna daidaito, amma wane ya so sannan wane ya so, to yana nuna fifiko. Da haka ko wani zaka ce masa Allah ya so kai ma ka so, a'a ka ce Allah ya so sannan kai ma ka so, ba dan Allah ba sannan da wani, to da kaza bai faru ba, wannan ba laifi bane. Amma ba dan Allah da wani, wal iyazu billah, wannan shirka ce. Wannan nan ko annabi ne, domin ba a hada Allah da kowa a irin wannan babu. An gane ko? To da haka dai yace faja'ala mashi'atahu, daga nan ne sai annabi sallallahu alaihi wasallama ya nuna wa sahabbai a aikace ganin damarsa shi a kankin kansa annabi sallallahu alaihi wasallama murattabatun ala mashi'atillahi, yana bin bayan san Allah ne, kuma ana jeranta su ne bi thumma da thumma allati tufidu tartiba wat tarahi, wacce take nuna jerantuwa da tazara. La bil wawi, kada a hada da wawun, li'annaha, domin ita wawun taqtadi tashrika, tana nuna daidaito da shirka. An gane ko? To kaga kenan wanda yake cewa wai hada Allah da annabi ma shine tauhidi, jahilci ne, ƙarya ne. Ɗayan biyu ne, ko shi ma bai sani ba dan haka yake magana akan abin da bai sani ba, ko kuma ya sani yana so ya damfaru wawaye dan a ci gaba da bautawa shehunnansu, dan a ci gaba da girmama shehunnansu da su kansu. Amma ba a sanya wa Allah kishiyoyi. Fala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamun. Kuma yana daga cikin abin da kafirai da kansu za su yi kuka a kansa a cikin wutar jahannama, daidaita wani da suke da Allah, ko da wani nan ku annabi ne. Ubangiji yana hakaito mana qalu wa hum fiha yahtasimun. Zaka ji kafirai suna faɗa alhalin suna cikin wuta, a wutan ma suna faɗa da junansu.
Shehunnai suna faɗa da muridai, waɗanda aka bautawa suna faɗa da wanda suka yi musu bauta. Shine Allah ya ce qalu, za ku ji suna cewa wahum fiha, alhalin duk suna cikin wutar jahannama, yahtasimuna, suna husuma da juna. Tallahi in kunna lafi dalalin mubin. Zaka ji muridai suna cewa shehunnai, wallahi mun rantse da Allah mu mun kasance a cikin bata mabayyaniya a duniya. Saboda me? Idh nusawwikum bi rabbil alamin, domin mun yi ta daidaita ku da ubangijin talakai. Mu ce Allah yana yi, shehu ma yana yi. Wanda insha Allah za mu zo a karatu na gaba akan maganar kun fa yakunu. Kun fa yakunu, Allah ne mai yin kun fa yakunu, amma shehunnai a Kano duk an ce suna kun fa yakunu. Wasu an gaya musu, wasu sun faɗa da bakin su. Idan mun zo karatu insha Allah za a ji. Allah ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta. Na'am. To gaba ta 34 insha Allah mun zo karatu na gaba sai mu maimaita ta. Ma'ana mun tsallake gaba ɗaya, qauluhu wa kullu shay'in yajri bi taqdirihi, ko komai yana gudana da kaddara Allah. To bari mu karanta, ya ce la shakka, ba kokonto, anna kullu shay'in, cewa dukkan komai, bi taqdirihi, da kaddarawar ubangiji yake kasancewa. La yakhruju an taqdirillahi, babu abin da ke fita daga kaddara Allah, min alkhairi wa sharri, ko alheri ko kishiyarsa, wa da'ati wal ma'asiya, ko biyayya ko sako, wal kufri wal imani, ko kafirci ko imani, wal mardi was siha, ko lafiya ko cuta, wal gina wal faqri, ko wadata ko talauci, wal ilmu wal jahl, ko ilimi ko jahilci. Komai da ka sani a duniya sai da kaddara Allah yake kasancewa. In kaga wani ya zama jahili, Allah ya kaddara masa jahilci, sannan shi kuma yaki ilimin. In kaga wani ya zama mai kuɗi, Allah ya kaddara masa zai yi kuɗi, sannan shi kuma ya je sana'a. Da haka akwai kaddara kuma akwai aikin bawa. An gane ko? Aikin bawa duk yadda zai yi, in kaddara bata rubuta ba, abu ba zai faru ba. Duk yadda zaka so ka zama kaza, in kaddara bata rubuta maka ba, ba za ka zama ba. Amma idan kaddara ta rubuta kuma kai kokarinka, to sai abu ya kasance. To haka nan duk yadda zaka so ka warke daga cuta, in Allah bai kaddara maka waraka ba, ba za ka warke ba, inda zaka shanye maganin duk duniya. Amma idan Allah ya kaddara maka waraka kuma ka sha magani, sai ka warke. Kai wani lokaci kuma koda baka yi riko da sababi ba, tasirin kaddara yana sa abu ya faru ko babu sababi. Mutum yana iya warkewa daga cuta ko da bai sha magani ba, saboda kaddara ta riga ta rubuta zai warke. Ma'ana Allah ya kaddara masa waraka. Yo nawa ne mara lafiyan da ya warke bai sha magani ba? Ai suna da yawa ko? To mu gane ita kaddara tana tafiya tare da sababi. Allah ya kaddara za ka yi kuɗi, sababin kuma shine ka yi sana'a. Allah ya kaddara za ka yi ilimi, sababin kuma shine ka je makaranta. Allah ya kaddara za ka yi kaza, sababin shine kai kaza. To ita kaddara ba ta cin karo da sababi. Kaddara zaman kanta take, sababi ma zaman kansa yake. To amma tasirin kaddara ya fi tasirin riƙo da sababi. Mutum Allah zai iya kaddara masa cewa zai samu kaza, ko bai bi sababi ba, kaddara sai ta zo ta sa ya samu abin. To amma kar ka dogara da wannan ka ce to ai kaddara tana yi, ko ban yi riko da sababi ba sai ka ƙi. A'a, galibin kaddara kuma tana tafiya ne tare da me? Sababi. Wa atainahu min kulli shay'in sababa fa atba'a sababa. Da haka komai yana da sababi. Da haka kai riko da sababi. Kar ka ƙi riko da sababi a samu akasi kuma ka zargi Allah. In haka ta faru to ka zargi kanka. Allah ya yi ƙaddara zai tsare ka, zai baka lafiya, zai kaza, sai ka je ka sha kwata, sai cuta ta kama ka, sai ka ce Allah bai tsare ka ba? Allah ya tsare ka, kai ne ka je ka sha kwata. Allah ya kaddara zai baka lafiya, amma ya ce ka sha magani, sai ka ki shan magani, sai baka warke ba. Allah ne bai warkar da kai ba? A'a, kai ne ka ki riko da sababi, saboda da ya kaddara ya hada da sababi, kai kuma sai ka ki bin sababin. Mu lura da kyau, Bahaushe yana cewa rabon kwado baya hawa sama, ko ya hau zai sako, dan ya nuna maka tasirin kaddara akan me? Riko da sababi. Amma ba dan ya kore maka riko da sababi ba. Shi yasa a zamanance yanzu ake gyarawa, idan ma rabon kwaɗon ya hau sama, kwaɗon yana bin sa, dan kwaɗon zamani yanzu yana hawa sama. To in dai kwaɗo ya waye, rabansa in yana sama zai bi shi, kai kuma me yasa ba za ka waye ba? Shi yasa a wani karin maganan Bahaushe yake cewa in an yi izawaka sai a yi iza kafa, ma'ana idan an yi addu'a kuma sai a yi aiki. A masallaci, a sallarka ta dare, a ruku'unka, kai ta addu'a: Allah ka bani arziki, Allah ka raba ni da talauci, Allah ka buɗe min ƙofofin arziki. To.
Amma tare da haka in aka idar da sallah sai ka yi me? Sai ka tafi kasuwa. Fa idza qudiyatis salatu fantashiru fil ardi wabtagu min fadlillah. Amma kawai kai addu'a ka kuma ka kwanta, mutane suna kasuwa kuma ka ce za ka yi arziki, ƙarya kake, mafarki kake, baka farka ba, sai ka farka. To mu kula da wannan. Da haka idan ana magana kaddara ba ta cin karo da riƙo da sababi. Al-akhdhu bil asbabi shay wal qadaru shay'un akhar. Da haka mu lura da wannan. Da haka da wadata da talauci duk kaddara ce, amma tare da riko da sababi. Ilimi da jahilci kaddara ce, amma akwai riko da sababi. Sai ce kullu shay'in yajri bi taqdirihi, komai yana gudana da kaddara. Wa laysa fi mulkihi shay'un lam yuqaddirhu, babu wani abu da zai gudana a mulkin Allah wanda Allah bai kaddara shi ba, wala yuriduhu, kuma bai so shi ba. Duk abin da kaga ya faru a duniya sai da Allah ya kaddara, sannan kuma sai da ya so sannan abin ya faru. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ɗayan ku ihris ala ma yanfa'uka, ku dage ku yi ƙoƙari wajen neman abin da kusan zai muku amfani. Ka gane kana buƙatar dukiya, to ka dage wajen neman ta, kakkai lalaci. Kana son ka zama malami, dage wajen neman ilimi, kakkai lalaci. To idan mutum yayi iyayensa dan ya samu wani abu sai bai samu ba, to ya sani kaddara ce ta riga fata, Allah ya kaddara ba za ka samu ba. To amma duk da haka kada zuciyarka ta mutu. Shine manzo Allah ya ce wasta'in billahi wala ta'jaz, ka nemi taimakon Allah, ka dage, kar kai raki. Sai ce fa in asabaka shay'un, idan wani abu ya same ka wanda ba shi kake so ba, to fa qul, sai ka ce qadarullahi wa ma sha'a fa'ala. Haka Allah ya kaddara shi, kuma abin da ya so haka yake aikatawa. Wannan kalmar kamar rarrashin zuciyarka ce, ba gazawarka bace, ba kasawarka bace, a kaddara ce bata rubuta zaka samu ba. To amma kuma hakan baya hana gobe ma ka fito nema. Wannan shine rayuwar duniya, ita gaba ɗayan ta gwagwarmaya ce ga wanda ya fahimci duniya. Kullum gwagwarmaya take, ba wanda yake cin riba wannan rayuwa sai wanda ya shiga mai gwagwarmayar rayuwa. Amma duk mutumin da ya ce zai ja gefe, baya son ƙalubale a rayuwarsa, to kamar yadda malamai suke faɗa, za ka zo a ala ko ka koma a ladan gabe. Irin abin da ake cewa idan yaro jariri ya mutu a ce ya koma, to kai ma za ka mutu a ce ka koma, baka shuka komai a duniya ba. Amma maza jarumai a duniya, to ƙalubalen rayuwa baya hana su yin abin da suke ganin shine daidai. Kuma shi duk wanda ya tunkari ƙalubalen duniya, daman magana zaman lafiya ta ƙare masa. Cewa zaman lafiya ma'ana zai ta fuskantar ƙalubale, yau kaza gobe kaza, gobe a zaga jibi a hantara, gata kila ma a kama a daure. Wannan ba zai canja komai ba ga wanda ya fahimci mecece rayuwa, me duniya. To da haka masu tunani, masana, malamai, haka abin da suke faɗa kenan. Hubbus salamati yusni anil ma'ali, an gane ko? Wa yugril mar'a bil kasali, ko wani abu makamancin haka. Suka ce hubbus salamati, san ka zauna lafiya, yusni anil ma'ali, shi yake hana ka samun ɗaukaka, shi yake hana ka samun ɗaukaka. Amma duniyar nan ba wajen zaman lafiya bace ba ga duk wanda ya san mecece duniya. Kuɗi kake so, ƙalubalen kuɗi suna nan. Mulki kake so, ƙalubalen mulki suna nan. Da'awa kake yi, ƙalubalen da'awa suna nan. Kamar yadda ƙalubalen fashi da makami ma yana nan. Abinda kullun zaka rinka fahimta, in dai kana daidai sai kake fuskantar ƙalubale, ba daina ake ba. Ka tunano tun yaushe ake kashe barayi, an daina sata? Tun yaushe ƴan daba suke faɗa suke kashe junansu, sun daina daba? To shikenan kuma sai wanda yake cewa ai daidai dan barazanar kisa ko ɗauri sai sa ai daina? To baka san rayuwa ba. In kai haka kayi asara. Ka tambayi ƴan kasuwa nawa aka kashe a hanyar Lagos, wasu ƴan fashi suka kashe su, wasu mota ta yi haɗari ta kashe su, an daina fatauci. To duk lokacin da kake tsoron ai wani abokina tare muke kasuwanci, ƴan fashi sun kama shi, ai wani abokina tare muke fatauci, mota ta barar da shi ya mutu, da haka ni na daina. Maganar banza kake, baka san duniya ba, baka san rayuwa ba. Wannan sai hana kai ka mutu. A'a, wani da kaga ya mutu a hanyar fataucinsa nan kaddararsa take, bai isa ya guje wannan ba. Qul law kuntum fi buyutikum labaraza allazina kutiba alaihimul qatlu ila madaji'ihim. Allah ya ce gaya musu, ko a ɗakunan ku kuke kwance, idan muka kaddara mutum zai mutu a wani waje sai ya taka da kafarsa ya kai kansa wajen. An ce wata rana mala'ikan mutuwa zai zo wajen Annabi Suleiman, wanda Suleiman kun san yana hawa dadduma ta ɗauke shi ta kai shi waje mai nisa.
Tafiyar da daddumar take da Annabi Sulaimana na wuni ɗaya, in jirgi ne zai yi sai yayi wata 2. Wali Sulaimana riha guduha shahrun wa rawahuha shahr. Allah ya ce Sulaimani iska ce take ɗaukar sa in yana so ya je waje, domin sarkin duniya ne. Yanzu nan wata matsala za ta kama a ƙarshen bangon duniya, wanda jirgi ne zai kai shi kafin a je a yanki tiket ai kaza, kuma ana so a ga shugaban ƙasa a wajen. Da haka sai Allah ya hore masa iska kawai da yana son zuwa waje. Malamai suka ce wata dadduma ce da shi da ya hau in ya kira wani sunan Allah yayi wa Allah zikiri sai iska ta ɗauke shi. Tafiyar da za ta yi da shi da safe in jirgi ne sai yayi wata ɗaya bai je wajen ba. Ta dawo da shi da yamma in jirgi ne sai yayi wata ɗaya bai dawo ba. In ta kai shi da safe ta dawo da shi da yamma in jirgi ne wata 2 zai yana tafiyar bai kai ba. To amma duk da haka wata rana mala'ikan mutuwa zai zo duniya, kuma zai zo ya ɗauki ran wazirin Annabi Suleiman ko wani daga cikin 'yan fadarsa. Kuma an gaya wa mala'ikan mutuwan zai ɗauki ran shi wannan mutumin ne a ƙarshen bangon duniya. Amma kuma mala'ikan mutuwa da ya zo wajen Annabi Suleiman sai ya gan shi, sai ke ta mamaki. Gashi dai a bangon duniya aka ce zan ɗauke shi kuma saura minti kaza. Kuma gashi a nan, kuma shi ba Sulaimana ba ballantana ya kai iska ta kai shi. To yaya kenan? Allah yana so ya nuna wa mala'ika ikonsa. To shine shi mala'ikan da ya zo suka gaisa da Annabi Suleiman sai yake ta kallon mutumin yana mamaki. A sifar mutum ya zo, yake ta kallon mutumin, yake ta kallon sa yana mamaki. Sai ya tashi ya fita. To shine sai shi mutumin sai yake cewa Annabi Suleiman, wannan mutumin da ya zo yana ta kallo na, ya dame ni da kallo. Waye shi? To shi Annabi Sulaiman ya san shi mala'ikan mutuwa ne, amma bai san me ya zo yi ba. Sai ce mala'ikan mutuwa ne, gaishe ni ya zo yi. Sai ce da Allah ma rabu da shi, sadar duma ka ta ɗauke ni ta kai ni bangon duniya. Ashe meeting point din zai je. Shi mala'ikan mutuwa tun ya tafi yana jiran sa. Kawai shi kuma ya ce a sa iska ta kai shi. Sai Annabi Sulaiman ya ce to iska ɗaukar shi ki kai shi bangon duniya. Tana ɗaukar sa ta dire shi suka yi kicibis. Ashe kai kansa yayi wajen ajalinsa da kansa. To shine mala'ikan mutuwan bayan ya ɗauki ransa a wajen sai ya dawo wajen Annabi Sulaimana. Ya ce abin mamaki ɗazu da na shigo kaga ina ta kallon wani mutum. Sai ya ce ƙwarai, ai bayan ka fita ma ya sa na ɗauke shi in kai shi. Ya ce to ai shi Allah ya ce in je waje kaza ɗauransa, na ɗauki ransa a can. Da haka malamai sukan kawo wannan kissar dan ta nuna maka buwayar Allah. Ba a gujewa ajali, ba a gujewa mutuwa. Duk ranar da Allah ya yauce ranar mutuwar wani, wallahi minti ɗaya baka isa ka, me minti sakan baka isa ka ƙara ba. Sakan. Fa idza jaa ajaluhum la yasta'khiruna sa'atan wa la yastaqdimun. To kaga duk mutumin da ya fahimci wannan a tsarin rayuwa, mutuwa ba ta tsorata shi. Abin da ya sa a gaba kawai shine abin da yake gabansa. Idan Allah ya maka gaman katari, gaskiya ce a gabanka, to take mata totur. Abin da kanikawa suke cewa kai ta kwano, tafi a miliyan. Domin idan mutumin banza ne ma yadda kake take wa gaskiya totur, shi ma na banza haka yake take mata. To na banza bai daga totur ɗinsa ba sai na gaskiya ya daga. Haba, haba. Duk yadda za ka yi wa'azin mutuwa, wa'azin kwanciyar kabari, wa'azin tashin alkiyama, haka fa baya sa ɗan fashi ya daina fashinsa. Wani kana gama wa'azin ma yana za mu fita operation, malam ai mana addu'a. To sai kai da zaka ce Allah ya ce annabi ya ce, kuma sai ka fasa. A'a, ba a haka. To da haka wannan shine kalubalen rayuwa. Duk mutumin da yake tsoron kalubalen rayuwa ba zai zama komai ba a duniya. Zai zo a ala kore kuma a ladan gabe. Zaka zo ka mutu ana maƙotanka sai an rinƙa musu kwatancenka. A ai maƙocinmu ne, a nan ne yake sallah fa, an kasa gano ka saboda baka shiga gwagwarmayar duniya ba. Amma ka shiga gwagwarmayar rayuwa, to ɗan da yake cikin uwarsa ne kaɗai ba zai san ranar da ka mutu ba. Wannan kuma ita ce mutuwar manya. Sayyid Qutb ɗaya ne daga cikin jaruman wannan zamanin. Daga 1950 zuwa yanzu aka yi su, da su da irin su Hassan al-Banna da sauransu. Sayyid Qutb ɗan ƙasar Misra ne, rataye shi aka yi mutu a ƙasarsu. Akan littafi ɗaya da ya rubuta, a kansa aka ce ko ya canja fatawarsa ko a rataye shi, ya ce ya yarda a rataye shi. In dai gaskiya ce a kanta ba zai ɗaga ba. Irin ƙalubalen da Imam Ahmad ya gamu da shi lokacin fitnatu khalqil Qur'an, malamai da yawa an kashe su akan wannan, akan fatawa ɗaya. Da mu canja gaskiyar za mu canja? A'a.
In dai wannan ran ne, gwanda mu haƙura da shi. To Sayyid Qutb yake ba da labari, shi asalinsa mutumin Misra ne amma mazaunin Faransa. Irin Larabawan nan ne 'yan sharholiya, an shekara 40 ko sama da haka kyakkyawar Fatiha ba iya ba. To amma kun san sanadiyar shiriyarsa sai da ya zo ya zama zakakurin malamin musulunci, har tafsiri ke gare shi a yau fi zilalil Qur'an. Yace sanadiyar shiriyarsa, shi da kansa yake bada labari, yace sanadiyar shiriyarsa yana birnin Paris, akwai wata babbar coci da ba a kaɗa ƙararrawarta sai wani abu mai muhimmanci ya faru a Faransa, a birnin Paris. Yace to kawai ran nan sai ji ana ta kaɗa ta, ana ta kaɗa ta, ana ta kaɗa ta. Kuma in ana kaɗa ta duk gari zai ɗume ya ɗauka. Ga wanda ya san Kano, tsohuwar Kano a da can shekara 30 baya, akwai wani agogo a ƙofar kudu. A ƙofar kudu akwai wani agogo, an gane ko? Yanzu a sakatariyar Kano Municipal ginin sa yake. Wannan agogon shekara 30 zuwa 35 baya idan ya buga a Kano duk cikin badala ana ji. An ce turawan mulkin mallaka ne suka sa shi, domin wannan wajen shine ofis ɗin gwamnan turawan mulkin mallaka, ko inda dai suka zauna suka yi aiki. To sun yi wannan agogon ƙato, idan lokacin aiki yayi ko lokacin tashi daga aiki in ya buga duk ma'aikata za su ji, duk gari zai ɗauka. To kamar irin wannan agogon ne ita wannan ƙararrawar take a cikin birnin Paris a wata coci. Yace to tai ta bugawa, tai ta bugawa, sai ke tambaya wai yau me yake faruwa ne ake ta buga wannan ƙararrawa? Sai aka ce ai wani babban malami ne ya mutu a Misra, ana murnar mutuwarsa a lokacin Hassanul Banna, lokacin da aka harbe Hassanul Banna. Yace to daga nan ne ya fara mamaki, yanzu akwai wani ɗan adam musulmi ba bature ba wanda kimarsa da darajarsa take tada hankalin arna har in an kashe shi suke murna. To shine yake bibiyar tarihin waye Hassanul Banna, wanda sanadiyar shiryuwarsa kenan. Yace to tun daga nan ne rayuwarsa sai ta fara canjawa, sai rayuwarsa ta fara canjawa. Daga nan har Allah madaukin sarki ya sa masa kishin addinin sa da dawowa ya karanci addinin, kuma har yayi ta karance karance, yayi ta rubuce rubuce, wanda ashe Allah ya kaddara a sanadiyar wannan shi ma zai bar duniya. Wannan ita ce rayuwa. Bambancin mutuwar kima da mutuwar wulakanci shine yin ta akan gaskiya. Raƙumin da ya mutu a kurki mutuwa ya fa, ko ba haka ba? Karen da ya mutu a bola mutuwa ya. Rai ke gare su, rai ke gare ka. Me bambancin mutuwar ka da tasu? Aikin da ka mutu kana yi shine bambancin kawai. Amma idan mutum yana aikin banza a rayuwarsa, babu bambanci mutuwarsa da mutuwar kare, duk ɗaya ce. Ana rufe gawarka ce kawai don mutunta jikin ɗan adam, amma ba don mutuwarka ta bambanta da ta kare ba. Yadda zaka gane ma kare ya fi ka kima, sai an je lahira Allah zai wa kare abin da kai zaka nemi ya maka, ya ce ba zan ba. Domin idan aka je lahira Allah ya yi hisabi, duk dabbobi bayan an gama musu hisabi Allah zai ce ku zama ƙasa, amfaninku ya ƙare. A lokacin kafiri zai yi burin shi ma ya zama ƙasa, Allah ya ce a'a baka isa ba. Wa yaqulul kafiru ya laitani kuntu turaba. Kafiri sai ya ce ya Allah ni ma a maida ni ƙasa, ya ce baka isa ba, yau kare ya fi ka daraja, inda kare je kai baka isa ba ka ne ba. Wannan shine ga dukkan mai hankali da tunani, ya zan yi in bambanta mutuwata da mutuwar karnuka? Ya zan yi in bambanta rayuwata da rayuwar dabbobi? Ya zan yi mai makomata ta bambanta da makomar dabbobi? Wannan kuma sai ka shiga gwagwarmayar rayuwa ta yin daidai da ƙoƙarin aikata daidai da ƙoƙarin yaɗa daidai da ƙoƙarin kiran mutane zuwa ga daidai. Kowa gwargwadon matsayinsa, kowa gwargwadon ajinsa, kowa gwargwadon damar da Allah ya bashi. Amma ka ce kai duniya za ka zama ɗan ba ruwanmu, kai ɗan kallo ne, wannan ƙarshen asara da taɓewa kenan. Da haka Allah maɗaukakin sarki ka raya mu akan gaskiya, ka kashe mu akan gaskiya. Allah maɗaukakin sarki ka samu mu zamo cikin waɗanda addinin musulunci zai yi alfahari da su. Allah ka sanya mu cikin wanda rayuwarsu za ta zamo sanadin shiryuwa da gyaruwa ta da yawa daga cikin al'umma. Allah ka sanya mu cikin waɗanda rayuwarsu za ta zamo sanadin canjawar rayuwar da yawa daga cikin al'umma daga ba daidai ba zuwa ga daidai. Wannan shine ribar rayuwa. Allah madaukakin sarki ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon nisantarta.
Anan za mu dakata. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.